Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. So kamar yadda kuka sani, suna na Manar Garba Ato, wanda aka fi sani da MNR Nigerian Voice. A insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku kare kanku, za ku kare account ɗinku na WhatsApp. Kasancewar yanzu ilimin hacking ya yi yawa, mutane da yawa suna koyon hacking. Wani ko baya komi da account ɗinka zai jarraba hacking domin ya yi training ɗin, ya gwada training ɗin da yi na hacking. Da haka yan uwa, ya kamata ku kare account ɗinku na WhatsApp, domin kare account ɗinka ya kusan kare mutuncinka ne. Da haka yan uwa, ku kasance da wannan channel ta Manar One TV. Sannan yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, muna roƙon da Allah ku daure ku danna muna subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan, za ku ga wata kalma ƙasa rubuta subscribe. Ku daure ku danna ta, kuna danna ta kai tsaye za ku ga alamun ƙararrawa ya bayyana. Ku danna wannan ƙararrawa domin daga mun ɗora sabon bidiyo a sanar da ku insha Allah. Da haka mu shiga bidiyon kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa, kamar yadda muka yi alƙawarin, za mu nuna muku yadda za ku kare WhatsApp ɗinku daga masu hacking. Bi ma'ana masu yin kutse a account ɗin mutum ba tare da izininsa ba. So insha Allahu za mu nuna muku hanya biyu a WhatsApp waɗanda za ku bi kai tsaye ku kare kanku daga waɗannan mutanen. So waɗannan mutanen da yawa kana gani ba ma amfani za su yi da WhatsApp ɗinka ba, za su je su karɓi maka WhatsApp domin su jaraba aikin da suka koyo. So waɗansu kuma za su karɓi WhatsApp ɗinka domin su je su kama gaya friend ɗinka abin da bai dace ba. So wani ma kana jin kunyarsa, wani ma tsofanka ne, wani kuma ƙaninka, wani yayanka. So za ka ga suna ta tura musu abubuwa waɗanda bai dace ba. To insha Allahu a yau za mu nuna muku yanda za ku kare kanku daga wannan annobar, don wannan annoba ce. So da farko abin da za ku yi, kai tsaye ku biyo mu cikin bidiyon ba tare da bata lokaci ba. So da farko muna zuwa za mu zo mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp ɗinmu nan. So muna zuwa kai tsaye za mu taɓa WhatsApp ɗinmu, WhatsApp ɗinmu zai buɗe mana fuska kamar haka. So bayan ya buɗe mana wannan fuskar da kuke gani, za mu zo mu taɓa wannan ɗigo-ɗigo ga sunan guda uku nan sama nan gefe, ga sunan, sai mu taɓa su. So bayan mun taɓa su, kai tsaye zai buɗe mana wannan ƴar ƙaramar fuska. Yana buɗe mana wannan ƴar ƙaramar fuska, sai mu zo ƙasa duka ga wani guri inda aka rubuta setting, sai mu taɓa shi. So bayan mun taɓa shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuska, zai buɗe mana account ɗinmu da komai namu kamar yadda kuke gani. So abu na farko da za ka yi a cikin wannan account da ya buɗe muna, kai tsaye sai ka zo ka taɓa ga wani guri inda aka rubuta account. So wannan gurin account ɗin wajen ɗan alamar makullin nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, kai tsaye zaka ga ga rubututtuka nan kamar haka, zaka ga privacy, ga security, ga two step verification, ga canjin number, ga dai sauran rubuce-rubuce nan kamar yadda kuke gani. So abu na farko, matakin farko da zaka fara ɗauka, sai ka zo wannan privacy ɗin nan sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, ɗan uwa, zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, sai ka zo ƙasa duka, ka zo ƙasa duka. Kana zuwa ƙasa duka baki ɗaya zaka ga inda aka rubuta fingerprint. Kai tsaye sai ka taɓa shi, gashi nan rubutun ga na ƙasa baki ɗaya. So kana taɓa shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar da kake gani. Kana zuwa zaka ga wannan ɗan tambarin alamun kashe. So kana zuwa kai tsaye abin da zaka yi, sai ka taɓa shi ya kunnu. Bayan ka taɓa shi zai kunnu, kafin ya kunnu zai nuna ma wannan ƴar ƙaramar fuska, zai buƙaci ka sa yatsanka. Bi ma'ana yatsan da ka sa security da shi a wayanka. So kai tsaye za mu zo mu sa yatsan mu. Bayan mun sa yatsan mu, kai tsaye za ku ga abubuwan da zai nuna mana. Bayan mun zo sai mu sa yatsan mu kamar haka. Muna sa yatsan mu kamar haka, zai buɗe mana wannan fuska. Bayan ya buɗe mana wannan fuska, wannan fuskar da ya buɗe mana, kai tsaye tambayoyi ne yake mana. So wannan gashi nan kana gani automatically lock, gashi nan dai abubuwa ne waɗanda yake so ya jaddada mana. So kamar da kuke gani, wannan na farko shine bi ma abin da yake nufi da wannan na farko. Idan ka taba shi kamar haka, duk lokacin da ka hita WhatsApp ɗinka, kai ba hita WhatsApp ɗinka ba, ko wutar wayarka, screen ɗin wayarka ya yi low, kana kunnawa dole sai ka sa yatsanka zai buɗe. Kaga wannan yana da matuƙar amfani sosai. Sai abu na biyu, gashi nan after one minute. So wannan ko ka fita ko ka wayanka ka ta low ko menene ko menene, sai ya kai minti 1 wannan kenan. Bayan ya kai minti 1, kai tsaye zaka ga ya kulle. So sai abu na uku shine after 30 minutes. So wannan shine wanda yake sai bayan minti 30 sannan abin nan ɗinka, WhatsApp ɗinka ya kulle. So a shawarar da zan baka ɗan uwa a nan gurin, kai tsaye sai ka taɓa wannan na farkon. Bayan ka taɓa wannan na farko, duk lokacin da ka zo kai tsaye zaka ga sun ce sai ka sa a fingerprint ɗinka. So wannan duk wanda ya maka hacking ɗin account ɗinka, kai tsaye duk lokacin da ya zo ya shiga, ko da ya san password ɗinka, ya san a lambar ka, ya san password ɗinka, ko da ma misali a ce zai login ɗin shi a wayar shi, zaka tura mai a Code ɗin da aka turo maka zai sa, amma ba zai yi aiki da shi ba, domin za su tambaye shi foton hannunsa. Yana sa foton hannunsa, kai tsaye za ku ga sun ce ba nashi ba ne, dole sai kai da kasa. Don haka kamar yadda kuke gani, mun riga mun abin nan ɗin shi. Da za mu hito WhatsApp ɗinmu gaba ɗaya, muna hitowa WhatsApp ɗinmu gaba ɗaya, da za mu koma, kamar yadda kuke gani zai tambaye mu. Kamar da kuke gani, gashi na ya tambaye mu. Don haka muna sa yatsa mu kamar haka, za ku ga ya buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka ci gaba da aikin da kake. Da za ka ƙara fitowa kuma, kana fitowa sai ka koma, kana komawa kai tsaye zai ƙara tambayar ka. Kun ga amfanin wannan kenan. Sai abu na gaba wanda muka ce za mu nuna muku kuma shine mai matuƙar amfani. Sai mu kuma wajen ɗigo-ɗigon nan kamar da kuke gani, ga su nan. Muna zuwa wajen ɗigo-ɗigo ɗin nan kamar da yadda muka saba, sai mu zo setting nan ƙasa baki ɗaya. Bayan mun zo setting, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa setting, za mu zo nan gurin account, sai mu taɓa shi. So account, duk wani abubuwa da ake saituka da ake, dole a account ne za ku yi shi, kamar yadda kuke gani a haka. So sai dai waɗansu WhatsApp irin su GB, irin sauran WhatsApp ga su nan, za ka ga ba sai ka kawo nan ba, kana iya saita abinka daga can jerin su. To amma duk wani WhatsApp da za ka ga original WhatsApp, za ka kai tsaye dole sai ka shigo setting, ka shigo account, za ka yi wasu saite-saite. Sai mu zo nan kai tsaye inda muka ce za mu nuna muku na biyu, shine two step verification. So dan uwa, bayan ka zo gashi nan wurin da kuke gani wajen rubutun nan sosai, sai ka zo ka taba shi. Bayan ka taba shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Yana buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo nan ƙasa ga wani ɗan girne inda aka rubuta enable, sai ka taba shi. So dan uwa, bayan ka taba shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Yana buɗe maka wannan fuskar, sai ka zaɓi lambobin da za ka sa ka tsara security ɗinka. Bi ma'ana yanzu za mu zaɓi lambobi mu saka. Ku gani, lambobi ne guda shida ake buƙata, sai ka sa lambobin da ka san ba za ka manta ba. Da haka za mu zo mu saka lambobi waɗanda muka ga dama, kawai za mu sa ne domin mu nuna muku. Amma mu dama two step verification ɗinmu daban yake, muna da shi amma ba wannan ba. Za mu sa kawai wanda muka ga dama ne a yanzu, yanda za mu nuna muku kawai yanda za ku sa idan kuka tashi. Don haka za mu zo mu danna 1 2 3 4 5 6. So ka gani, mun riga mun sa na farko, suka ce "Confirm your PIN." Da haka mu tabbatar da PIN ɗinmu haka yake, sai mu zo mu ƙara mu ce musu eh, sai mu sa 1 2 3 4 5 6. Kai tsaye mun ce musu haka yake. To anan suna buƙatar mu sa email ɗinmu. Da haka sai mu zaɓi email ko kuma mu cire. So idan mun ga dama sai mu sa email kamar haka, misali sai mu sa email kamar haka, gashi nan. Idan ba mu ga dama ba, kai tsaye za mu cire shi. Bayan mun cire shi, sai mu danna wannan alama ta skipping, ga tana. Muna danna wannan alama ta skipping, zai ce muna kawai ya muna aiki. Don haka ya muna activating ɗin shi, kai tsaye ba mu da matsala. Amma mu da ke mun riga mun setting ɗin shi a can baya, mun hidda shi ne, shi yasa ba zai bi, dole sai mun sa email ɗin mu. Don haka haka za ka yi ka saita wannan abubuwan, domin idan ka saita su ba wani ɗawan da ya isa ya ƙwace WhatsApp a hannunka. Ko da ya yi yunkurin kwacewa, ko a ce misali yanzu kana bacci, a ce abokinka ne zai zo ya sa yatsan kai, ɗauki yatsan ka ya jona, kai tsaye WhatsApp ɗin ka ya buɗe. Bayan ya buɗe, ya yi abubuwan da yake to ai ba nan ba. To wannan lambar, ko kana bacci dai ai ba za ka sa lamba ba kana bacci. Da haka shi kuma bai san lambar ka ba. Da haka ba zai yi aiki da WhatsApp ɗinka ba, domin wannan tsaro da ka bashi. Kamfanin WhatsApp ya fitar da waɗannan abubuwa ne domin a koyi da sauran kamfanonuka irin kamfanin Gmail, irin duk wani abun nan da kake gani na wanda ake da yake da account, kamar irin su Facebook, irin su Instagram, irin su duk wani dai abu da kake da shi a social media. Kai tsaye kaga sun fito da two step verification domin kare account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Don haka yan uwa, ku kasance da wannan channel ta Manar One TV. Yan uwa, idan abin da muke kawo muku ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like domin bidiyon ya yaɗu cikin al'umma baki ɗaya. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV. Dan uwa, kar ka manta da subscribe da like da share. Da haka mun gode.